تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 27 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 5 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2018. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilu Sayyib wa Rafi'ul Kalimi Tayyib, wallafar babban malamin nan shahararre Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 103. Ba mu gushe muna cikin hadisin Ammar ibn Yasir, wanda ya ruwaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayin da ya ji shi yana yin wasu addu'o'i a cikin sallarsa, ko mu ce a cikin tahiyarsa, bayan ya gama tahiya kafin sallama. Da mun fassara mafi yawan, mun yi sharhin mafi yawan gaɓoɓin wannan hadisi, abin da ya rage ɗan kaɗan ne. Hadisin yana cewa: wa fi sunanin Nasa'i anna Ammar ibn Yasir salla salatan wada'a fiha bi da'awatin wa qala: sami'tuhunna min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ya zo cikin sunanin Nasa'i yake cewa Ammar ibn Yasir ya yi sallah, sai a cikinta ya yi wasu addu'o'i, ya kuma ce na ji su daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi: Allahumma bi ilmika al-ghaiba wa qudratika ala al-khalqi ahyini idha alimta al-hayata khayran li wa tawaffani idha alimta al-wafata khayran li. Inni as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada, wa as'aluka kalimata al-haqqi fil ghadabi war ridha, wa as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina, wa as'aluka na'iman la yanfad, wa as'aluka qurrata 'aynin la tanqati, وأسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين. A wani hadisi ne tabbatacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ya Allah, ina kamun kafa, ina neman, ina tawassuli da iliminka na gaibi da ƙudurarka, ikonka akan halitta, ka raya ni idan ka san rayuwar ita ce alkhairi gare ni, ka karɓi raina idan ka san rasuwar ita ce alkhairi gare ni. Allahumma inni as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada. Ya Allah, lalle ina inni as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada, lalle ina roƙonka jin tsoronka a ɓoye ko a sarari. Wa as'aluka kalimatal haqqi fil ghadabi war rida, ina roƙonka faɗar gaskiya a halin fushi ko a halin yarda. Wa as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina, ina roƙonka tsakaitawa a halin talauci ko a halin wadata. Wa as'aluka na'iman la yanfat, ina roƙonka ni'imar da ba za ta ƙare ba. Wa as'aluka qurrata aynin la tanqati, ina roƙonka farin cikin da ba zai yanke ba. Wa as'aluka ar-ridha ba'da al-qada, ina roƙonka kin samun yarda bayan hukunci. Wa as'aluka barda al-aishi ba'da al-maut, ina roƙonka sanyin rayuwa bayan mutuwa. Wa as'aluka ladhatan nazari ila wajhik, ina kuma roƙonka jin daɗin kallo zuwa ga fuskarka. Wa shauqa ila liqa'ik, da kuma marmarin haɗuwa da kai. Fi ghairi darra'a mudirra, ba tare da wata cuta mai cutarwa ba, wala fitnatin mudilla, ko wata fitina mai batarwa. Allahumma zayyina bi zinatil iman, ya Allah, ka ƙawata mu Da kawar nan ta imani. Waj'alna hudatan muhtadin, ka sanya mu hudatan, masu shiryarwa, muhtadina, shiryayyu. Mun tsaya akan gabar wa as'aluka ladhatan nazari ila wajhik, ko so wa as'aluka ladhatan nazari ila wajhik, ina roƙonka daɗin jin daɗin nan na duba zuwa ga fuskarka, wa shauqa ila liqa'ik, da kuma marmarin haɗuwa da kai. Mafi girman wato jin daɗi da bawa zai samu ranar gobe kiyama shine duban fuskar Ubangiji subhanahu wata'ala. Shine ƙololuwar abu na jin daɗi da Allah subhanahu wata'ala zai yi wa bawansa ta goma shi da shi ranar gobe kiyama bayan ya shiga aljanna. Duk wata ni'ima to ƙasan wannan take, ita ce ƙarshe. A hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idza dakhala ahlul jannata aljanna nada munadin inna lakum inda Allahi maw'idan yuridu an yunjizakumuhu fayaquluna alam tubayyid wujuhana alam tuthqil mizanana alam tudkhilna aljanna وتزحزحنا عن النار وتزحزحنا عن النار فيكشف الحجاب فينظرون إليه فوالله ما أعطاهم الله شيئا هو أحب إليهم من النظر إليه. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, Allah ya sa muna ciki, nada munadin, sai mai shela, to Allah ya sanya mai shela sai yayi shela, yace inna lakum inda Allahi maw'idan yuridu an yunjizakum, akwai alkawarin da Ubangiji ya ɗauka gare ku yana so ya cika muku shi. Sai yan aljanna su ce alam tubayyid wujuhana, ya Ubangiji ba ka wato sanya fuskokinmu sun yi fari ba, yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, ashe ya Ubangiji ba ka sanya fuskokinmu sun yi fari ba, alam tuthqil mizanana, Ubangiji ba ka nauyayi ma'aunanmu ba, wa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, fi ba ka sanya ma'aunanmu na ayyukan ƙwarai sun yi nauyi ba, alam tudkhilna aljanna wa tuzahzihna minan nar, ashe ba ka shigar da mu aljanna ba ka kuma nesanta mu daga wuta, man zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz, shi ba ka yi mana wannan ba. Ma'ana dukkan wani abin da muke fatan samu mun same shi, menene kuma ya rage da baka yi mana ba? Dan aljanna ya ganshi aljanna, duk wani rugun tsumi ya haye shi, yanzu gashi a cikin aljanna tsamo tsamo, sai kuma ya ji ana cewa akwai sauran alkawari ba a cika ba. Ai kaga dole yi mamaki, to menene kuma yanzu ya rage? Fitar da mu za a sake dawo da mu? Fayakshifu hijab, sai Allah ya kwaranye shamakin da ke tsakaninsa da bayansa. Fayanzuruna ilai, sai su dube shi. Fa wallahi, Annabi ya ce na rantse da Allah, ma a'tahumullahu shay'an habba ilaihim min an-nazar ilai, babu wani abu da Allah ya ba su da za su fi so kamar dubansa. To shine mafi kololuwar abin da Allah subhanahu wataala zai musu. Wannan shine fadar Allah, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskokin a wannan ranar cike suke da ni'ima, masu ni'ima ne kuma masu duba ne zuwa ga ubangijinsu. Kafirai kuma Allah ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, lalle su kafirai a wannan rana ababen shamakancewa ne ga barin ganin ubangijinsu. To kafiri Allah zai masa shamaki, ba zai ga ubangijinsa ba. Muminai kuma Allah ce za su ga ubangijinsu. To wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, cewa muminai za su ga Allah ranar gobe kiyama bayan sun shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum lan taraw rabbakum hatta tamutu, ba za ku ga ubangijinku ba sai kun mutu. To sai bayan alkiyama ta tashi, bayan hisabi, za a ga Allah subhanahu wataala. Amma a nan duniya Allah ya hana ganinsa ga ɗaya daga cikin manya-manyan manzannin sa, ulul azmi minar rusul, shine Annabi Musa. Allah ce lan tarani, shi ba za ka taɓa ganina ba. Wannan Ubangiji ya kore ganinsa a nan duniya. Saboda haka babu wanda zai ce ya ga Allah a nan duniya wato ido da ido, Kuma ya zama gaskiya ya faɗa. Saka sai babban makaryaci zai ce ya ga Allah, amma maganar ganin Allah a duniya babu ita. Allah ya ce wa Annabi Musa lan tarani, ba za ka ganni ba. Abu Dharr ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shin kaga ubangijinka? Annabi ya ce nurun anna ara, haske ne, ta ina zan gan shi? A wata ruwaya nurun ra'ait, haske na gani, amma bai ga Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Allah bai nuna kansa ga manzansa sallallahu alaihi wa sallam ba. Saboda haka sai dai mu ga atharu qudratillah, abubuwan da suke nuna mana isar Ubangiji da ikonsa, ga sunan a ko'ina a baibaye da mutum, halittar kansa. Sannan za ka ga wato abubuwa da suke nuna Ubangiji subhanahu wata'ala, saboda hujjojin da suke nuna samuwarsa yawansu sai ya zama ya fi komai fitowa sarari, kamar yadda Allah sifanta kanshi al-zahir wal batinu, shine al-zahir ya fi kowa fitowa sarari. Saboda me? Saboda hujjojin da suke nuna akwai shi. Babu wani abin da yake da hujjoji da dalilai na samuwarsa irin Allah. A ko'ina wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid, komai yana nuna akwai shi. Saboda haka sai fi komai fitowa. Sana albatin, saboda ba wanda ya isa ya hara ya wato ya iya gano kaifiyar Ubangiji, ya gano yaya Ubangiji yake. Ubangiji subhanahu wataala ya ɓoye kansa, ya ɓoye kaifiyar sifofinsa. Zaka san sunayensa, zaka san sifofinsa, amma kaifiyar su ba za ka san ta ba. To abinda Ubangiji subhanahu wataala zai wa mu'mini a lahira shine wannan. To wannan shine aqida ce ta ahlus sunna, sun haɗu akan ta. Waɗanda suka fanɗare daga kan wannan aqida su ne mu'tazila, wanda suka ce ba za a ga Allah ba, saboda shi gani akan yi shi ne idan abu yana da bigire, yana da jiha. Shi ko Ubangiji subhanahu wataala ba a yi masa bigire, ba a masa jiha, saboda haka ba za a gan shi ba. To kaga in suka kore ba za a gan shi ba, Allah na iya hana su ganin shi ranar gobe kiyama, tunda sun ce ba za a gani ba. Ce duk wanda ya ce ba za a ga Allah ba, to sai ce za a maka addu'a kada Allah ya nuna maka kansa ranar gobe kiyama, ce amin. To wani aqida ce ta mu'tazila masu kore ganin Allah subhanahu wataala. Shi yasa malamai suka yi littattafai don tabbatar da wannan, kamar Daraqutni yana littafin Ru'yatullah, Kitabur Ru'ya, Kitabur Ru'ya. To zaka cikin littafin aqida ana kawo wannan maganar domin a kawo dalilanta daga Alkur'ani da Sunna waɗanda suke tabbatar da ita. Shi'a Imamiyya da yake a aqida su mu'tazilawa ne, su ma wannan shine ra'ayinsu, cewa ba za a ga Allah subhanahu wata'ala ba a alkiyama. Waɗanda kuma suka zaƙe su kuma suka bi wata hanyar daban, su ma suka kauce suka zame, su ne masu cewa suna ganin shi a nan, su ce suna ganin Allah. Mutum ya ce shi ya ga Allah ƙiri da muzu, ko ma ya dubo su ya ce su ma alloli ne. To kaga wannan gara mu'tazilawan da su, wannan sun fi mu'tazila, sun fi Yahuda da Nasara ma lalacewa. Dan Nasara cewa suka yi Allah uku ne, Allah ya kafirta su akan wannan. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wanda suka ce Allah ɗayan uku ne, Allah ce sun kafirta. Allah ce wala taqulu thalatha intahu khairan lakum, kakku kuskura ku riƙa cewa uku ne. To idan masu cewa uku Allah ce sun kafirta, ina ga wanda zai ce kowa Allah ne kuma? Shi kuma wani irin kafirci zaka dora masa? Ai sai ka rasa ma wani irin kafirci ya kamata ka dora masa. Kafir kafir. To yanzu gashi nan muna ji suna ta bayyana irin wannan aƙidar ta cewa komai Allah ne, su ce wahdatul wujudi da sauransu. To ganin Allah subhanahu wataala sai a lahira. Shin zai yiwu a ga Allah a mafarki? Eh, wannan zai yiwu. Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan, kuma malaman sunna sun ittifaki akan haka.
Sai dai sura ce, wato alama ce, don kun san mafarki ba shi yake nuna hakikanin abu ba. Tun zai mafarki gashi yana tashi sama, amma tashin sama yake ba tashin sama yake ba, wani abu ne can dai Allah yake nuna masa, ko yana nuna masa zai ɗaukaka matsayinsa ko wani abu irin wannan. So shi mafarki misali ne, ba yana nuna yadda abu yake ba. So haka zai yi abin nan, malamai suna cewa idan ganin na alheri ne ya ga sura mai kyau, in garin wanda ba na alheri ba ne ya ga sura mara kyau, ya ga sura mara kyau. Imam Ahmad ibn Hanbal ya yi mafarki, shaidan ya zo ce, ya ga shaidan ya zo ce masa shine Allah. Ya ce ni ne Allah Ubangijinka, na halatta maka komai, ka je kai, na halatta maka komai. Imam Ahmad ya tashi yana a'udhu billah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yake ba da labari, shine almajiran suka ce to aka ka gane shaidan ne? Ya ce cewar da ya halatta min komai, da za Allah ya halatta maka komai. Ya sauka, ya aiko annabawa tun daga kafuwar duniya har zuwa kan annabi, ana ta aiko annabawa suna faɗar halal halal, kawai ni kawai a bacci wani ya zo ce ya halatta ko ce Allah ne. To kaga inda batacce ne shikenan, daga ranar shikenan shi ma sai halatta ma wasu. To shine anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa as'aluka ladhatan nazari ila wajhik wa shauqa ila liqa'ik, da marmarin haɗuwa da kai, marmarin haɗuwa da Allah subhanahu wataala. Shi kuma lazza ce, wato jin daɗi ne ga waɗanda suka san Allah suke marmarin haɗuwa da shi, saboda abin da suke sa tsammani tare da shi na sakamakon da babu kamarsa. Shi innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati ad-dunya wa atma'annu biha wal ladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'awahum an-naru bima kanu yaksibun. Waɗanda ba sa tunanin, wato ba sa kyakkyawan tsammanin haɗuwa da Ubangiji, su ne waɗanda suke kafirai. Amma mumini yana mararin haɗuwarsa da Ubangiji, saboda mai saboda ya samu tagomashin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa alkawari da shi. To waɗanda suke sun kai, wato sun yi nisa wajen sanin Allah subhanahu wata'ala da bin sa, to waɗannan kullum cikin marmari suke yi na su ga Ubangiji subhanahu wata'ala su sadu da shi. Kaga kowane lokaci cikin shauƙi suke na haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala. Ba lokacin da bawa zai zaƙu ya haɗu da Ubangiji irin lokacin bawa mumini, irin lokacin da ya zo mutuwa. Yayin da bawa mumini ya zo mutuwa, to ya fi kowane lokaci zaƙuwa ya tafi lahira, saboda alamu da zai gani. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na Aisha, man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ah, wa man kariha liqa'ahu kariha Allah liqa'ah. Annabi ya ce wa Aisha, duk wanda yake son haɗuwa da Allah, Allah zai so haɗuwa da shi. Wanda yake kin haɗuwa da Allah, Allah ma zai ƙi haɗuwa da shi. Aisha ta ce, ya Rasulullahi, kulluna yakrahu al-maut. Ko wanda ba san yake son mutuwa, dukkan mu ba ma son mutuwa. Wannan ɗabi'a ce ta da Allah ya halicci ɗan adam da ita. Ba matsala bace dan mutum ya ji baya son mutuwa, ba matsala bace. Aisha ta ce dukkan mu ba ma son mutuwa. Lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo cewa Annabi Musa, ajib rabbak, ba marin sai ba har rasa ido, marin sai har idansa ɗaya ya zube. Ya je koma ya ce, ya Ubangiji, abduka yakrahu al-maut, bawanka baya son mutuwa. To shine Allah subhanahu wataala ya sake aiko shi, ya ce to ya je ya sa hannun shi akan bijimin sa, ya daga duk iya inda hannunsa ya rufe na gashin wannan bijimin, an ƙara masa wannan shekarun. Kai a ce ka ɗora hannu biyu biyu har kafa. To Annabi Musa ba Annabi Musa abin da yayi ne tasarrufi wanda dukkan mutumin da yake cikin ɗabi'arsa Irinsa zai yi haka kawai, tunda ya zo masa a sigar mutum ne. Mutum kawai ya duro maka gida, ka ga mutum kawai tsaye akan kai yana ce an kiran ubangijinka, ai kaga sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Ba a surar mala'ika ya zo masa ba, saboda ba zai gane, zai ɗauka wani mugu ne, wani ɗan fashi ne, wani wanda ya zo kisa ne, an aiko shi ne watakila ya kashe shi. Kaga dole ya kai masa duka. Annabi Musa ya je raba faɗa yayi naushi, fawa kazahu Musa faqada alai. To bare wani ya zo ce ajib rabbaka, a san kowaye aka zo haka haka za ta faru. So ba yi abu wanda ya fita daga ɗabi'a ta ɗan adam ba. To amma lokacin da ya ga ubangijinsa ne da gaskiya aiko mala'ika ne, sai ya ce al'an ya rab, a karɓa yanzu. To ɗabi'a ce duk ɗan adam haka yake. Shi yasa Aisha radiyallahu anha duk da matsayinta siddiƙa ce, amma ta ce kulluna, bata yi bata ce ni kaɗai ba, kulluna yakrahul maut. Shine annabi sai ce ai ba abinda ake nufi shine idan bawa ya zo mutuwa, yayin da abinda zai gani na mala'ikun da za su zo da fararen kaya da farar fuska da murmushi da ƙanshi da bishara, ai zai so waɗannan su yi sauri su gama aikinsu domin an nuna masa ga gidansa na abin. Haka zai so abin da shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka ɗauki gawa, idan ta kirki ce ake ta take ku yi sauri, ku yi sauri, ku yi sauri ku kai ni. To in kuma mutum ya zan ba na kirki ba ne, kafiri ne ko fajiri ne, to abin da zai gani yayin da aka zo karɓar ransa da irin tashin hankalin da zai fuskanta da irin mala'ikun da zai gani sudul wujuhi, baƙaƙe irin sun zo da wasu irin da wata algarara da wasu da wani wari da wani waye, kaga ai ba zai so a tafi ba, ba zai so a tafi da shi ba. Saboda ka wannan shine san haɗuwa da ubangiji da kuma ƙin haɗuwa da ubangiji din, abinda ake nufi kenan. To amma duk da haka mutanen da suka kai matuƙa wajen bautar Allah subhanahu wata'ala da sansa sukan so su tafi lahira domin su samu abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanada musu. Amma kamala, darajar kamala shine mutum da marmarin da yake da shi kuma ya riƙa samun uns. Domin akwai wanda in ba su wannan mararin da yake tare da su yana sa musu kalak, wato yana sa musu damuwa ta cewa isu wannan rayuwa sun damu da ita. Amma waɗanda suka cika wajen sanin Allah subhanahu wata'ala, to su ambatansa yakan sa su samu uns, su samu tumanina, su samu abin da zai ɗebe masu kewa, su samu nutsuwa. Shi ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. To na tumanina za su same ta, domin duk sanda suke ambatan Allah ko suke cikin wani aikin ibada, to suna cikin su cikin wata ni'ima suke wacce take ba kankanuwa ba. Saboda haka ba za su ji damuwa ba a rayuwar da suke a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama haka halinsa yake, haka halin sahabbansa suke, haka halin kammalallu suke daga cikin wani al'umma. Sun kasance a duk a cikin ibadar da suke yin daɗinta suke ji, ɗanɗananta garɗi take musu, haka har ba sa son su barta. Don haka ba sa jin cewa yanzu suna cikin wani yanayi da suke fatan su mutu. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama aka ambaci, aka masa maganar abinci da abin sha yayin da yake misali yake zarcewa da azuminsa. Kowa ya kai azumi yana ta ƙoƙarin yadda zai kai wani abu cikinsa, shi annabi sai ya zarce, rana ta kuma faɗuwa ya kuma zarcewa, kuma faɗuwa ya kuma zarcewa. To lokacin da sahabbai suka so su kwaikwaye shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa inni lastu ka hay'atikum, ni fa ba irin ku ba ne. Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, kwana nake ubangiji na na ciyar da ni ya shayar da ni. Kada ka zata ciyarwa da shayarwa ana nufin yana bashi abinci ya ci da daddare ko ya bashi ruwa ya sha da daddare. In haka ne bai yi azumin ba. Kai ma inda zai maka haka za ka yi. Ba ci na abinci physical da muka sani ba, a'a, ana nufin halin da yake ciki na bautar Allah subhanahu wata'ala da ambatansa yana mantar da shi ma wani abu yunwa ko wani abu kishi. Sauraka wannan ambatan Allah din da tuno Allah subhanahu wata'ala da halarto shi a ransa Shine a madadin cinsa da shansa, sau aka ba ma ya jin yunwa. To kaga wanda ya kai wannan matsayi zai san rayuwarsa cikin ibada, cikin jin daɗi yake, ba cikin damuwa yake ba. Wannan shine halin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace fi ghairi darra'a mudirra, ba da cuta mai cutarwa ba, wato marmarin haɗuwa da kai ba dan wata cuta ta addabe ni ba. Akwai wanda cuta ce za ta addabe shi, wata rashin lafiya, wata damuwa, wata abin nan, ya ji kai gara shi ya mutu. To wannan ba shine shauƙi ba, ba shauƙin Allah shi shauƙin rabu da matsala yake, amma ba shauƙin Allah yake ba. Shauƙi kai ba wani cuta ce ta ishe ka har shi take damun ka ba, har kake so ka koma ga Allah. A'a, tunanin abin da Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa bawansa kyawan tanadi da yaƙinin da ya riga ya kama a zuci. Don mutumin da bai samu yaƙini ba, ba zai ji wannan ba. Sai wanda yake da yaƙinin cewa inna wa'adallahi haqq, alkawarin Allah gaskiya ne, to wannan shine zai riƙa jin wannan shauƙi. To Annabi yayi togaciya domin akwai waɗanda suke son mutuwar, amma ba dan suna shauƙin Ubangiji ba, sai dan wata cuta da ta abin nan. Wala fitnatin mudilla, ko wata fitina wacce za ta batar, wato fitinar da za ta fitar da mutum daga hayyacinsa, ya zama yana ɗimauce, ya ɗimauce, ya rasa inda zai sa gaba, ya rasa inda zai sa kansa. Akwai fitinar da za ta zo ta sa mutum ya rasa inda zai sa kansa, ya rasa ina zai nufa. Saboda haka sai ya riƙa tunanin shi da ma mutuwa yi. To Annabi ya ce ba da wannan ba, kada Allah ya jarrabe shi da cutar da zai riƙa jin ina ma ya mutu, kai ya jarrabe shi da shiga cikin wata fitina da zai rasa inda zai nufa, kawai mutuwa zai yi tunani. Ce ba wannan yake fata ba. Sannan ce Allahumma zayyina bi zinatil iman, ya Allah ka ƙawata mu da kawan nan ta imani. Wato imani qaulun ne wa amalun, qaulun ne wa amalun wa i'tiqad, qaulun wa i'tiqadun wa amal. Mutum ya furta, ya ƙudurce, sannan ya aikata da gaɓoɓinsa. Wannan shi yake haɗuwa ya zama imani, shine abin da ake cewa imani. Ya furta da bakinka, zuciyar ta ƙudurce, ta yadda da abin da bakin ya furta, sannan gaɓoɓi su yi aiki da abin da wannan furcin ya hukunta. Wannan shine ake cewa imani. Saboda haka akwai zina wacce take ta zuciya, shine tahqiqul iman din. To imanin ya zama ya kankama a cikin zuciya, to zuciya za ta zama ta samu kwalliya na wannan imani. Akwai zinatul lisan. Zinatul lisan shine bi aqwalil iman, maganganu na imani, maganganu na ambatan Allah, maganganu na yarda da Ubangiji, su ƙawata harshe, sannan gaɓoɓi su ma su kuma su yi ado bi zinatul a'mal, da ado na ayyuka. Wannan ita ce zinatul batin, ita ce zinatul batin, ita ce tafi komai. Ita ce Allah ce wa libasu taqwa, ya bani adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair. Libasu taqwa, libasu taqwa, akwai libasu zahir, shine tufafi da muke sawa mu yi ado da shi, kowa gwargwadon ƙarfinsa da al'adarsa da jinsinsa. Abinda za ka saka kai ado da shi, wani shine libasu zahir. Ubangiji ya saukar da shi, ya haramta, ya halatta wa bayansa su yi ado da wannan, kuma Allah yana son haka. Sai ce amma wa libasu taqwa zalika khair, tufafin da zai sa na tsoron Allah, wannan shi yafi. Wannan su ne zinatul batin, shine mutum ya zama ya gyara zuciyarsa, ya gyara ayyukansa, ya gyara maganganunsa, ya gyara gaɓoɓinsa. To wannan shine ado na zahiri, na baɗini. Mutum ba komai ba ne a gurin Allah dan kawai ya caɓa kwalliya, amma zuciyarsa cike da ƙazanta ta shirka ko nifaƙa ko riya ko ƙullata ko hassada. To idan zuciya tana cike da datti da ƙazanta, wannan ado na zahiri aikin banza ne, ba zai masa wani amfani ba. Idan ya zama na gaɓoɓinsa ya tsoma su cikin saɓan Allah, cikin najasa ta saɓan Allah, Duk irin kwalliya da zai yi, duk irin adon da zai yi, ado ne na banza. Saboda haka bawa mumini yana roƙon Allah subhanahu wata'ala kama jammala zahirahu an yujammila batinahu, bal yakunu jamalu batinihi a'zam. Kamar yadda Ubangiji ya ƙawata zahirinsa, to Allah ya ƙawata baɗininsa haka, ya zamana adansa da yake da shi na ayyuka da maganganu da ƙidarsa su ma fi kyau, su ma fi banƙaye. Alhassan Albasri yana faɗa game da faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, yake cewa qala yuhibbu an yatajammala lahu bit-ta'a. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau, ce yana son mutum ya yi masa ado amma bit-ta'a, da kyawawan ɗabi'u. Saboda wanda ya ƙawata zuciyarsa, ya ƙawata gaɓoɓinsa da maganganunsa da ado na imani, to babu shakka wannan shine Allah subhanahu wataala zai ya masa ado a nan duniya, ya masa na lahira. Domin Allah subhanahu wataala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya dubar surarku, wato gangar jikinku da zahirinku da adanku da kwalliyarku, ba wannan Allah yake kallo ba. Baya kallon dukiyarku, ba wannan Ubangiji ke duba ba. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah yana duba zukatanku ne da kuma ayyukanku. Saboda haka wanda Allah subhanahu wata'ala ya san cewa akwai gaskiya a zuciyarsa, zayyanahu Allahu inda ibadihi, to sai kaga Allah ya sanya masa kyau da ƙawa a wajen bayansa. Yadda ya ƙawata zuciyarsa, to sai kaga cewa bayi na Allah subhanahu wata'ala suna ganin kyansa, suna ganin ƙawarsa, ko da bai caɓa wani ado ba, halayensa da ɗabi'unsa da tsoronsa da Allah subhanahu wata'ala sai su sa ya zama abin sha'awa. Amma idan ya kasance ya lalata zuciyarsa, ya lalata ayyukansa, to duk irin kwalliyar da zai yi ba zai zama abin ban sha'awa ga mutane ba. Saboda haka mutum ya sanya tufafi na tsoron Allah shi ya fi. In ba haka ba, to ko da ya sanya tufafi da suka fi na kowa tsada, kyau, ɗaukan ido, to a tsirara yake. Shi idza almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya. Idan mutum bai sanya tufafin tsoron Allah ba, to zai riƙa jujjuyawa ne yana ta kai kawo tsirara, ko da kwai tufafi a jikinsa, ko yana sanye da tufafi, matuƙar ya kasance ba tsoron Allah, to tsirara yake a gurin mutanen ƙwarai. Nan ya ce waja'alna hudatan muhtadin, ka sanya mu masu shiryarwa, wato mu zama masu shiryar da wasu, sannan muhtadina masu shiryuwa mu a karan kanmu. Wannan shine mafi darajar da bawa zai kai gare ta, ya zama hadiyan mahdiyan, ya zama a karan kansa ya shirya, ya zan yana aiki da abin da ya sani, sannan kuma yana ƙoƙarin sanar da wasu, ya nuna musu abin da ya dace su yi na shirya. To wannan ita ce kamala. To ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Mun sanya su shugabanni wanda suke shiryuwa da umarninmu yayin da suka yi haƙuri kuma suka kasance masu sakankancewa ne da ayoyinmu. Sauraka mutum ya zama a karan kansa ya gyaru kuma ya ƙoƙari ya gyara wani. Addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa Muawiya, Allahumma ij'alhu hadiyan mahdiyan, Allahumma allimhu alkitaba waj'alhu hadiyan mahdiyan. Ce Allah ka sanar da shi ilimi na Alqur'ani, sannan kuma ka sanya shi ya zama mai shiryarwa kuma shiryayye. To wannan ita ce kamala, ya zama yana shi a shi karan kansa ya shirya, sannan kuma ya kasance yana ƙoƙarin shiryar da wasu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurun na'am. Mutum ɗaya ya gane gaskiya ta hannunka ya fi maka alkhairi sama da jajayen raƙuma da za a baka, duk yawansu kuwa. Mutum ɗaya ya fahimci gaskiya ta hannunka. Annabi yana cewa man da'a ila al-huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man ittaba la yanqusu dhalika min ujurihim shay. Wanda duk ya kirawo mutane zuwa ga shiriya, Suka karɓi wannan shiriyar, to yana da lada kamar nasu, ba tare da an rage nasu ba ko wani abu nasu ya ragu na ladan su. A'a, a ba su nasu cikakke, shi ma a ba shi cikakke. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa lada. To duk wanda ya shirya daga cikin wani al'umma da kiran sani, kiran sani, saboda haka yana da wannan kamasho din. Saboda haka wanda ya kira zuwa ga tauhidi domin a guji shirka, ko ya kira mutane zuwa ga sunna domin su guje wa bid'a, ko ya kira wasu zuwa ga da'ar Ubangiji domin su guje wa ma'asiya, ko ya kira su zuwa ga ilimi domin su kauce wa jahilci, ko ya kira wasu zuwa ga su farka daga gafalar da suke ciki, to wannan shi ma ya shiga cikin wannan. Kuma wannan ita ce mafificiyar sadaka da bawa zai yi, afdalus sadaka, ka kira mutum zuwa ga abin da yake, ka sanar da wanda yake jahili, ko ka farkar da wanda yake cikin gafala. Mutumin da yake cikin gafala ka farkar da shi. Babu abin da yake farkar da gafalalle wanda ya rafkana irin wa'azi, irin tunatarwa, irin nasiha. Zamana wannan su ne siyat, su ne bulalan da za a zab, kamar mutum da yake bacci ka zabga masa bulala to zai farka. To haka nan mutumin da yake cikin gafala, in ka tsaya kai masa wa'azi, ka ja masa ayoyi, to kamar mai bacci ne ka tsula masa bulala. To wannan bulala da kake tsula masa lada kake samu, musamman ma idan ka yi dace ya farka. Babu shakka wannan za ka shiga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna da ladan waɗanda suka bi shiryarsu. Wanda shine ƙarshen hadisin Ammar ibn Yasir. الفصل الثالث عشر، الفصل الثالث عشر، فصل نقوم شاء شاء في الأذكار المشروعة بعد السلام، وهو إدبار السجود. Fasalin da yake magana akan zikirran da aka shar'anta bayan sallama, kuma shine wa adbarus sujud da Allah ya faɗa a Alƙur'ani. Adbarus sujud ana nufin ba'da salam, bayan an gama salloli. As-sujud ana nufin salloli, bayan mutum ya gama salloli. Kuma anan ana nufin salloli na farilla, ana nufin salloli na farilla. Azkar da za a ambata anan ana nufin azkar ne na as-salawatul mafruḍa, aqiba as-salawatul mafruḍa, bayan an gama sallolin farilla, ba salloli na nafilfilu ba. A waɗancan abubuwa da suka gabata duk kafin a yi sallama ne, an gama tahiya kafin a yi sallama, su ne waɗancan azkar da muka karanta. To yanzu kuma za a karanta azkar ne na bayan an gama sallama, bayan mutum ya gama sallama. To sai ka hadisin Thauban wanda Imam Muslim ya ruwaito, Thauban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan sarafa min salatihi istaghfara thalathan. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya gama sallar sa yakan yi istighfari uku. Wa qala, ya kuma ce, Allahumma antas salamu, ya ubangiji kai ne aminci, wa minka salamu, daga kare ka aminci yake, tabarakta, albarkatun ka sun yawaita, ya zal jalali, ya ma'abota girma, wal ikrami, da karamci. Wani hadisi Aisha radiyallahu ta'ala anha ta rawaito shi game da yake cikin Sahih Muslim. Muslim ya rawaito shi daga hadisin Aisha, Abu Dawud, Ibn Majah da sauran malamai sun rawaito shi daga hadisin Aisha. Ita ma yadda wannan yake haka ta rawaito shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya gama sallah yakan faɗi wannan. Annabi yakan yi wannan addu'a nan take bayan ya gama sallah kafin ma ya juyo ya kalli mutane. Kusan ma a gwargwadon abin da yake faɗa kenan a bugiran da ya yi sallah, sannan sai ya matsa daga gurin da yake. Wannan shine abin da ya tabbata a sunna. Da wannan ne yasa wasu daga cikin malamai suke cewa kaga waɗanda suke zaunawa har su riƙa ba wa mutane addu'o'i, ce karanta ko za ku karanta kaza, su ce sun zo da bid'a. Kamar Qarafi, al-Qarafi a cikin Az-Zakhira ya kawo wannan da ya hujja da shi, ce to annabi shi karan kansa in ya gama baya tsayawa, shi kuma wanda zai sa wannan kamar yana neman ma ya wuce iyaka, ya nuna cewa shine kamar wasiɗa tsakaninsa da mutane da Allah.
Domin yana tare lumfashin jama'a. Kowa a inda a nan masallaci, kowa da irin bukatarsa, kowa da abin da yake ransa. Baka san abin da yake cikin dan uwan ran dan uwanka ba, baka san wacce buƙata ce a gabansa ba. Taƙila kai buƙatar ka tuni shi ya wuce ta. Taƙila shi kai buƙatar ka shi ba buƙata ce a gunsa ba. Wani yana son abinci, wani abincin yayi yawa ma har lalacewa yake a gidansa. To kaga ka zo kana ka tare shi kana Allah ka ba mu abinci, shi ba nan ne a gabansa ba. Wani kuma abincin yake so. To kaga baka bai kamata ka tare lumfashin mutane ba ka ce kai za ka yi musu addu'a, ku karanta kaza, ku karanta kaza, ku karanta kaza. Ƙarshe kuma ka je ya gama ya bige yana Allahumma ghfirli warhamni wa afu anni wa afini, sai kuma ƙarshe duk ta koma tashi shi kadai. Cewa rabbi ghfirli wa liwalidayya, da shi da babansa da babarsa. To kaga wannan duk sabanin sunna ne. Sunna Allah subhanahu wataala bai sanya wasuɗa tsakaninsa da bayansa a wajen addu'a ba. Ya bar kowa na iya roƙon Allah, har kafiri. Har kafiri Allah bai sanya shamaki ba, ya roƙe shi, kuma in ya roƙe shi zai iya ansa masa. Mun yi wannan magana a nan wani lokaci cewa kafiri ma iya addu'a na ansa. Ka ɗauka sai kai kaɗai ake ansa addu'ar ka, ta kafiri ma ana ansa, musamman in ka an zalunce shi ko in ya shiga matsatsi ya zo yana ikhlasi, shi ya ubangiji ba fa mai fidda ni sai kai, to ubangiji sai fidda shi. Yana kafirin, in ya so in ya komo kuma ya ci gaba da tsiyarsa, ubangiji yana da haƙuri. Saboda haka ubangiji bai sanya wasuɗa tsakaninsa da bayi ba wajen addu'a. Cewa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Shi ina ansa addu'ar mai addu'a. Shi malamai suka ce ka duba a saralan aya ma ba a ce fa qul inni qarib, dan kada ma a kawo ta wasuɗa a cikin maganar. Fa idza salaka ibadi anni fa inni qarib, kai tsaye. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ba wa damansa, ya ba wa bayansa dama su yi addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Saboda haka ba daidai ba ne wani ya shiga tsakiyar da tsakanin Allah subhanahu wataala da bayansa, da zama shi zai riƙa ba su addu'a, shi zai riƙa musu addu'a. Shi yasa Qarafi yake cewa wanda ya haka zai ma riƙa nuna ya ma fita daga tsarin tawalu'u. Tawalu'u shine ya nuna shi da su duk ɗaya ne, masu buƙata ne a wajen Allah. Saboda haka kowa ya yi addu'a da bakinsa da Allah subhanahu wataala ya hore masa. Da haka sai su riƙa ganin kamar inda ba shi, in shi addu'ar za a ansa, in ba shi ba ba za a ansa ba. Haka in an bata masa rai ce to yau ba zan muku addu'a ba, sai in ga tsayar da za ku yi. To ya ce to kaga wannan ya fita daga abin da ya dace liman ya kasance. To Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi sallah baya zama a inda yake ba tare da ya canza guri ba, gwargwadon sai gwargwadon abin da zai faɗi. Allahumma antas salamu wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Za mu ga yana fara da istighfari, zai fara istighfari, astaghfirullah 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 har sau uku. Wannan akwai hadmun nafs, abin da malamai suke ce hadmun nafs, fihi hadmun nafs, ya nuna shi ba kowa ba ne, kuma abin da yayi ɗin nan ba zai sa shi ya riƙa jijiji da kai ba, ya ga cewa yanzu ya gama sallah saboda haka shi yanzu kawai ladan yake jira a biya shi. A'a, yana jin cewa har yanzu akwai burbushin laifi tare da shi, yana neman gafarar Allah, aikinsa ba zai ruɗe shi ba. Wannan shine tarbiyyar da musulunci ya ba wa 'ya'yansa. Lokacin da za a yi manya-manyan ayyuka irin su sallah, to a nemi gafarar Allah bayan abin nan. Bil ashari hum yastaghfirun, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, bil ashari hum yastaghfirun. Da daddare baccin su kaɗan ne, gefen asuba kuma su ta gafara, neman gafara. Sun kwana suna sallah, amma kuma da safe da asuba ta keto kuma sai su kama neman gafara, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Duk wannan sallar da suka kwana suna yi bata sa sun shiga jiji da kai ba. Allah subhanahu wataala yake cewa idza qadaytum manasikakum wa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda mash'aril haram wadhkuruhu kama hadakum in kuntum wa idza afadtum min arafatin Thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Thumma afidu min haythu afada an-nas. Bayan an gama tsayuwa Arfa, ba a nan ne ake cewa ba wanda yayi hajji yayi tsayuwa Arfa kharaja raja'a ka yawma waladatu ummu. To an baro inda ake jin cewa Allah subhanahu wataala ke cewa ku shaida duk na gafarta bayina. Sai kuma Allah ya ce ku taho ku kwararo ta inda mutane suka kwararo, sannan ku nemi gafara Allah. Kada ku riƙa jin cewa hajjin ku shikenan yanzu ta karbu, kai yanzu ka zama fresh baka da komai. A'a, fastaghfirullah, ku nemi gafarar Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Me ya ce masa? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Babban aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da aka aiko shi shekara 23 yana ta kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ga kadaita Allah da gyara zukata. Allah ce to duk sanda nasara ta zo to ka koma ka ci gaba da bautar Allah kana neman gafararsa. To wannan aiki bai sai sa ka je da neman gafarar Allah ba. Wastaghfirhu, ka nemi gafarar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ce ya gafarta masa, amma Allah ce ka nemi gafararsa. Mu duba suratul Muzammil da ta fara da me? Da maganar qiyamul layli, qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus. Karshen ta mene ce? Wastaghfirullah inna Allah ka ƙarshen ta me aka nema ku yi? Ku nemi gafarar Allah. Bayan da an yi maganar ibada. So ibadar mutum ba za ta sa shi ya ji cewa shi kenan ba, shi yanzu sai dai ya ceci wasu. Ba maganar ta kan shi ya gama, sai dai wasu su shiga alfarmarsa. To annabi ba haka yi ba. Saboda annabi yana gama sallah sai ya fara neman gafarar Allah. Idan sarafa min salati istaghfara thalathan. Sannan ce Allahumma anta salam, ya Allah kai ne assalam. Yana cikin sunanka assalam. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus assalam. Yana daga cikin sunan Allah assalam. Assalam shine al-munazzah min kulli aibin wa naqs. Dukkan wani abin da yake tawaya ne, aibi ne, nakasa ne, Ubangiji ya tsarkaka gabarinsa. Shine ma'ana assalam. Duk wani abin da yake gazayawa ce, gazawa ne, tawaya ce, aibi ne, to Ubangiji ya tsarkaka gabarin wannan. Shine ma'ana assalam. Sannan wa minka salam, daga wajenka salam ake samun aminci, ake kuɓuta daga dukkan wata cutuwa. Duk wani abin da zai cutar, Allah ne mai kawo maganinsa. Shi yasa mutum ya kuɓuta daga dukkan abin da zai zama mai cutarwa ne. Shi ne zai ba wa mutum kyakkyawar zuciya, ya samu salamatul qalb, domin ya samu darus salam. Wallahu yahdi ila daris salam, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Saka yad'u ila daris salam, darus salam ita ce gidan aljanna. Sauraka Ubangiji shine salam, kuma daga wajensa salam yake zuwa. Salam yana nufin aminci, yana nufin kuɓuta daga dukkan wani sharri, kuɓuta daga kowane irin aibi, kuɓuta daga kowane bala'i. Zaman lafiya salam ne. Ka kuɓuta daga yunwa da fatara da tashin hankali da ɓacin rai salam ne. Sauraka Allah shine mai ba da wannan, babu mai bayarwa sai shi. Ce Allahumma anta salam wa minka salam, ma'ana babu mai iya yi sai shi. Shi kadai yake iya wannan. Saboda gabatar da jarun majrur minka sana ce assalam, ay assalamu minka wahdaka. Tabarakta, albarkatunka sun yawaita. Albarkatun Ubangiji subhanahu wata'ala yawa ne da su, babu wanda zai iya ƙididdige su a cikin komai. Ce ya zal jalal, aljalal shine al'azama, ya ma abocin girma. Wal ikram, al ikram shine al ihsan, da karramawa da kyautatawa. Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya sifantu da girma, sannan kuma shi ya sifantu da karrama bayinsa na ƙwarai da kyautata musu. To wannan shine abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Sannan ya ce wa fi sahihaini anil Mughira ibn Shu'bah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idha faraga min as-salah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya gama sallah, Qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Annabi in ya gama sallah yakan ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku, shike da cikakken mulki, wa lahul hamdu, shike da yabo da godiya da kirari, wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan komai. Allahumma la mani'a lima a'taita, ya Allah babu mai hana abin da ka bayar, wala mu'tiya lima mana'ta, babu mai bayar da abin da ka hana, wala yanfa'u dhal jadd minkal jaddu, mai wadata wadatarsa ba za ta amfanar da shi a wajenka ba, wato ba za ta kare shi ko ta cece shi ko ta tsirar da shi ba. Wannan hadisi Mughira ibn Shu'ba, kamar yadda Warrat maulansa, wani bawansa ko katib ɗinsa, afwan, sakatarensa ya rubuta, Mughira ya rubuta wa Muawiya, Muawiya ya aiko masa cewa ka rubuta min wani abu da ka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine yayi wa wani sakatarensa, magatakardarsa, ya masa imla'i, ya masa shifta na wannan hadisi. Ce to ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya gama sallah yakan faɗi wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la. An san tauhidul uluhiyya shine kan gaba, wato tsarkake Allah subhanahu wata'ala daga bautar kowane abu, wato daga shirka da kowane abu. Ubangiji subhanahu wata'ala shi kadai ne ya cancanci bauta, kuma shi kadai ake bautawa. Sana lahul mulku, mulki nashi ne, mulki nashi ne, ma'ana dukkan wani mulki, dukkan wani mulki na hakika na Allah ne subhanahu wataala. Shine yake ba ma wanda ya ga dama, ya hana wanda ya ga dama. Shine ke da cikakken mulkin da babu tawaya a cikinsa, kuma wanda baya karewa. Dukkan wani mulki, mulki ne wanda yake ragagge, mulki ne wanda yake iyakantacce, yana da iyaka, mulki ne wanda yake cike da damuwa, mulki ne wanda yake cike da bacin rai wani lokaci, da tashin hankali da tsoro. Mulkin Allah shi kadai ne mulki cikakke ta kowane fuska, ta kowane ɓangare. Saboda haka shine mai mulki. Walahul hamdu, kuma shi ke da wato dukkan wani yabo da dukkan wata sifa ta kamala shi ya cancanta a jingina masa. Shine ma'anar alhamd. Sifatu al-mahamidu kulluha, sifatul kamal kulluha, duk wata sifa ta kamala, duk wani yabo da za a yi, Ubangiji subhanahu wataala shi ya fi cancanta a yi masa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai, babu abin da yake fita daga ikon Allah subhanahu wataala. Ce Allahumma la mani lima a'taita, ya Allah babu mai hana abin da ka bayar, wala mu'tiya lima mana'ta, babu mai bayar da abin da ka hana. Wannan tauhidin rububiyya ne da za mu yi fashin baki akan sa insha Allah. Sana wala yanfa'u zal jadd minkal jadd, wanda da wadatar sa ba za ta hana Ubangiji subhanahu wata'ala ya kama shi in yayi niyyar kama shi ba. Yanfa'u a nan tana ɗauke da ma'anar abin yunji ko yukhallis, wato wadatar mutum ba za ta ƙwace shi gurin Allah ba, ba wai ba za ta yi masa amfani ba. Mutumin da yake da wadata ya ciyar da abin da ya Allah ya mallaka dan Allah, zai amfane shi a gurin Allah. Saboda haka ba a ce wala yanfa'u zal jaddi indaka, ba a ce indaka ba, ce minka. Minka shi yake nuna cewa yanfa'u a nan tana da ma'anar yunji ko yukhallisu ko yamna'u. Ana cusa mata, an cusa mata, shine abin da malamai suke kira at-tazmin, a saka ma'anar wata kalma a cikin wata kalma. Saboda haka akwai ma'anar yamna'u a cikin kalmar yanfa'u, wato abin da ake nufi wadatarsa ba za ta ƙwace shi a gurinka ba. Idan mutum ya yi wa Allah ba daidai ba, to don yana da wadata ya tara, wannan ba zai sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kasa kama shi, ya kasa hukunta shi ba. Kila a nan duniya ne wani mutum in ya kai wani mataki sai ta abin da ya ga dama, ce ai wani ya fi ƙarfin doka, ina wani ya fi ƙarfin doka, ba za a iya taɓa shi ba. To abun Allah ba wannan da zai ce yana da wani matakin da ya fi ƙarfin doka.
Za mu tsaya anan saboda lokaci, insha Allah karatu na gaba. Abinda muka yi na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.